To dama na ganta a TikTok, na rasa a ina zan same ta, tana neman a taimaka mata. Da ya zo Hamzal yake ce min yanzu haka akwai mutane da yawa wanda suke so su tahi, takarunsu har yanzu ba su sami gyara ba. Ya ce mishi eh wallahi. Ya ce kuma yanzu haka akwai wata tsohuwa ma da take neman a taimaka mata. Lokacin da yake wadda zancen ya na cire shi, na ce na tsohuwar wannan nima neman ta nake. Sai ya ce kya je da ita? Na ce wallahi na je da ita. Kya kai ta? Na ce na kai ta. Ya ce to shikenan, yanzu shirya gobe mu tahi safara ta nan Nijar wanda suke Jidda. Mu tahi ki sa hannun zaki kai ta. Tun da kin ɗauki alƙawari. Na ce in Allah wallahi na kai ta, in dai da raina ba mutu ba sai na kai ta har garin su. Muka tahi, muka tahi, suka mun bincike, kya kai ta? Na ce na kai ta. Kin yarda zaki kai ta? Na ce na yarda zan kai ta. To sa hannu. Aka ban takarda na sa hannu. Kai aka musu laissez-passer. To akwai wata makamniya ma kuzin gida ita ma. Aka musu laissez-passer duka tare. Kya kai su duka biyu bisa baki ba wahala? Na ce ko kaka za a yi. In dai ba mutuwa ba ne a hanya, ku taya ni da addu'a. Na ce sai na kai ta. Aka musu laissez-passer duka muka sa hannu. Su ma masha Allah sun yi ƙoƙari gaskiya, saboda su suka ɗauki charge ɗinsu tun daga nan Makka suka sara mata tikiti har Kano. Eh, ambassade ta Niger ba. Eh, Allah ya saka musu da alheri. Sun yi ƙoƙari sosai a kansu. Sun yi ƙoƙari. Sun yi ƙoƙari akan tsohon na fisibila, tunda suna so da suka ga 'yan Niger ce kenan tasu ce ta gida. Suna so a kawo ta gurin iyalanta lahiya yi. Daga Kano zawa Magarya, daga ita har makamniya ni na ɗauko charge ɗinsu. Ni ma muka taho har garin Magarya muna tare da su. Eh, muka zo ita makamniya kwananta ɗaya. Sai na gama ta da ƙannuwa na da yake mun gama dangantaka da ita. Sai na ce to ƙannuwa na su kai ta gida. Tunda in na biye mutane suna ta sallama gidanmu, na ga ita tsohuwar nan, ni damuwa ta in kawo ta yahin mutane su yinga zuwa suna mun sanin da zuwa. In na kawo ta hankali na yi kwanciya.